Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana liking, ya subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Udo Today, inda suka kawo labarin cewa coins na Ripple da ADA, Cardano da Shiba Inu kusan an karɓe su a matsayin payment a kusan sama da 'yan kasuwa 400 sun karɓe su a matsayin payment a kusan country guda bakwai, wadda kusan wannan babban nasara ne ga waɗannan coins ɗin da ma kasuwar cryptocurrency, wadda wannan ta faru ne sakamakon partnership da Binance Pay da suka yi da wani kamfani na ƙasashe daban-daban ɗin. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa kusan Shiba lead developer, wato babban developer na wannan coins na Shiba Inu, wato Shytoshi Kusama, kusan bayan ɗan hutun da ya je, kusan ya dawo da community da wani labari wadda kusan ya ɗan faranta musu rai, inda ya bayyana cewa kusan za su yi aiki, suna aiki sosai sosai, kusan da ba zai yiwu ba ma sukan yi ƙoƙari don ya yiwu dangane da wannan coins ɗin, wadda kusan wannan shine yasa nakan ce kusan wannan developer ɗin jajirtacce ne, kusan kullum aiki yake ba dare ba rana, yakan yi ƙoƙari wajen bunƙasa wannan coins nashi sosai sosai. Kusan dai yakan jajirce wajen aita burning da kuma kusan da kuma sama mai sabon utility da dai sauransu, wadda ba laifi kusan yakan yi ƙoƙari sosai sosai dangane da wannan coins nashi na Shiba Inu. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa kusan Binance US kusan ta sanya Floki Inu daga cikin coins na meme coins, wato trilogy na meme coins, wadda ya suka haɗa shi da Dogecoin da Shiba Inu, wadda wannan babban nasara ne ga shi wannan coins na Floki Inu, wadda kusan shi ma wannan coins na Floki Inu, shi ma developer nashi kusan ya zuba masa kuɗi sosai sosai, kusan abin da ya hana coins ɗin ya ɗan bada kuɗaɗe. Kusan duk da haka ma kusan wannan coins ɗin baya faɗuwa sosai sosai. Sai kuma nan inda Udo Today inda suka kawo labarin cewa kusan wannan coins ɗin na Ripple kusan volatility nashi yakan yana raguwa slowly, a hankali a hankali, wadda hakan yake nuni ga cewa kusan akwai wasu alamu na akwai yiwuwar ya yi recovery nan ba da jimawa ba, wadda a gaba za mu zo mu ji labari kusan saɓanin hakan. Sai kuma nan inda Udo Today suka ƙara kawo labarin cewa kusan whales sun kwakwashi Shiba Inu wanda ya kai kusan guda biliyan 8 da dubu ɗari da dubu da dubu ɗari uku da sittin, wadda wannan babban nasara ne ga shi wannan coins ɗin. Wadda kusan wannan kwakwason coins ɗin da suka yi kusan wanda ya kai adadin biliyan 8 da dubu ɗari uku da sittin, kusan a ɗan ƙasa da awa ɗaya aka yi kwakwasa wannan coins ɗin, duk da ɗan dip da kusan price na coins ɗin ya yi, wadda kusan dai ɗan ƙasa da kasuwan nan ta yi. Kusan investors yanzu ƙoƙarin ma shiga kasuwar suke, duk da dai da farko kusan sun tsorata da kasuwar. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa kusan wannan coins na Shiba Bonds kusan price nashi ya tashi da kusan 10%, inda ya ba da riba da 10% sakamakon announcement da kusan wannan katafaren exchange ɗin ta OKX ta yi ta na cewa za ta yi listing na coins ɗin, wadda kusan hakan ya jawo coins ɗin ya motsa. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa kusan wata kotu a ƙasar South Korea kusan ta yi watsi da kusan magana da ake a kan cewa Luna Classic is a wato security ne, wadda suka bayyana cewa kusan sun yi watsi da wannan maganar na kasancewar shi wannan project ɗin a matsayin security. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan babban masani kuma babban investor a harkar crypto mai suna Chamath kusan ya bayyana cewa yanayin al'amura da regulating kusan da America da take yi kusan Hakan yana zai iya zama barazana dangane da mutuwar cryptocurrency a ƙasar Amurka, wadda kusan wannan maganar nashi ai yana kan hanya, kuma kusan a wannan lokacin abubuwan yakan faru sosai sosai, wadda exchange da dama za ka ji suna cewa za su bar American da dama. Kusan exchange sukan guduwa daga Amurka zuwa wata ƙasar sakamakon yanayin yadda dokan ya yi ƙamari dangane da yanayin kusan regulating natan. Kusan takan yi abin da gayya wani lokacin, wani lokacin dai abun nata kusan yakan yi amfani sosai sosai a kasuwar kusan, amma kuma wani lokacin gaskiya yakan wuce gona da iri dokokin a American da take sanyawa. Sai kuma nan inda Alex kusan ya ɗan yi ƙarin haske a kan maganar tasa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Litecoins kusan shi ma yana ɗan ƙoƙari na kusan bullish reversal sakamakon yanayin ɗan wasu alamu da ya nuna, wadda kusan akwai wani abu da ake tunani zai faru dangane da kusan coins ɗin ma nan ba da jimawa ba, yadda kusan kasuwa ta zube kusan shi yakan ba da riba ma kusan ya ɗan motsa gaskiya a ɗan waɗannan kwanaki. Da nan inda Benjamin ya kawo labarin kusan coins ɗin ya motsa da 2% a kusan rana ɗaya, wadda wannan ɗin kusan a wannan lokacin kusan sauran coins ɗin ba su motsa ba a kasuwar. Sai kuma nan yadda kusan yanayin chart nashin ya kasance a kan Coin Market Cap, wadda kusan coins ɗin ya motsa. Idan ka duba pattern ɗin, kusan shi bai wani zuba ba ma sosai sosai tun lokacin da kusan aka shiga wannan kusan coins suka ta kai all time high nasu kusan a ɗan kwanakin nan, inda suka kai kusan wani 10 month high, wani kuma 12 month high da dai sauransu, wadda dai kusan coins ɗin ya motsa. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wani babban masani kusan analyst kuma ya bayyana cewa akwai yiwuwar coins na Ripple ya duro ya dawo 0.1 nan ba da jimawa ba, sakamakon ɗan irin hasashe da kuma yanayin ma'auninsa da ya auna, yake ganin cewa akwai yiwuwar ya zubo ɗin, wadda kusan wannan dai hasashe ne babu tabbaci, amma kuma yana hasashen kusan analyst kan yi hasashe kuma ya zo ya zama gaskiya. Sai kuma nan inda ya yi magana a Twitter ɗin mai suna Egrak, wadda kusan shi ne ya yi wannan magana, inda ya nuna irin yanayin pattern da dai sauransu, inda ya bayyana cewa kusan a abokinsa ne ma ya faɗa masa, kusan kuma yakan yana respecting abokin da kuma yanayin ƙwarewar abokin nasa, da kuma kusan shi ɗin ma ai ƙwararre ne, in an faɗa masa ba zai faɗa ba sai ya bincika. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa kusan third halving na wannan coins na Lightning Network na Light Network kusan ya gabato, wadda kusan shi ma wannan coins ɗin a ƙirƙira kusan ai shi ne ma kusan coins na biyu a ƙirƙira, wadda kusan shi ma dai an masa kusan irin tsari na Bitcoins, wadda kusan a baya ma akan ɗan yi zargin cewa kusan ko shi ma ko wannan developer shi ne ma ya ƙirƙiri Bitcoins. A wani lokacin akan yi tunanin ma haka, wadda kusan yanayin coins ɗin an ɗan mai tsare-tsare irin na Bitcoins, wadda shi ma halving nashi ya gabato, inda kusan ake tunanin nan da kwana 10 shi ma halving nashi zai zo, wadda kusan halving kusan shi ne abin da ake samu na reward kusan ya ragu da kusan 50% in ana samun ɗaya ya koma rabi, wadda dai mun san halving yadda halving na Bitcoin yake, kusan shi ma hakan ne nasa. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa kusan fa Bitcoins a wannan satin fa zuba ya dinga yi, ya dinga kusan ba da ciwon kai, inda ya zubo da kusan 9% a wannan satin, inda ya faɗo zuwa dala 27,000, wadda suke ganin cewa daga wannan satin akwai yiwuwar ya motsa, wadda suke ganin cewa akwai yiwuwar fa ya ci gaba da zuba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan Bank of Russia, babban bankin Rasha, ya bayyana cewa wannan sabon tsari da suka yi na digital ruble kusan zai ba da dama a yi hulɗa da sauran Central Bank of Digital Currency wadda ba na ƙasar ba ma, wadda wannan babban nasara ne ga kusan wannan ya shafi kasuwar, wadda karɓar Central Bank of Digital Currency kusan yakan sa a karɓi cryptocurrency ma a ƙasa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan su ma dai Chinese fa kusan su ma dai sun Sun duƙufa kusan sun faɗa su ma cikin harkar Central Bank of Digital Currency, inda kusan wani birni daga cikin birnin ƙasashen kusan sun bayyana cewa a wannan watan Mai ɗin da za mu shiga kusan za a biya salary ne da digital yuan, wadda wannan babban nasara ne shi ma sosai sosai. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa lauyoyi na wannan tsararren na Terra Labs, wannan developer ɗin mai suna Duno, kusan lauyoyinsa sun bayyana cewa da kusan kotun Amerika da ta yi watsi da tuhumar da ake masa dangane da wannan ƙarar da hukumar Security and Exchange Commission ta kai shi ƙara a kotun Amerika, inda ta bayyana cewa, inda lauyoyin suke bayyana cewa ai wannan ba hurumin Amerika ba ne, ba hurumin hukumar SEC ba ne, kusan ta yi watsi da wannan shari'ar, wadda ai ana gabatar masa da shari'arsa a can ƙasarsa, ai mene sai an kusan sai sun saka baki a ciki, cewa wannan ba huruminsu ba ne, kada su saka baki, su yi watsi da wannan ƙarar. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa kusan gwamnatin France ta bayyana cewa kusan tsofaffin kamfaninnuwa da suka yi rajista don a ƙasar France ɗin suke hada-hada na harkar cryptocurrency, kusan za a matsa da su zuwa wannan sabon tsari na euro ɗin nan, wannan sabar dokan ta MiCA, wato Market in Crypto Asset, kusan za a fara amfani da ita a maimakon tsohuwar doka da ake amfani da shi a ƙasar France ɗin, wadda hakan yake nuni ga cewa kusan ƙasashe da dama wannan sabon tsari da European Union suka cire kusan zai sanya ƙasashe da dama su karɓi wannan dokokin, sakamakon kusan dama ai dokokin Amerika ba san karɓansa ake yi ba, sakamakon kusan Amerika idan ta ba da dokan takan yi abin da za ta ɗaga ƙasar ta ne ta kuma duƙufar da wata ƙasa, wadda kusan su wannan ai sun bayyana ma ba ma burinsu ba ne su yi irin na Amerika ɗin, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa kusan Bitcoins ba ya ba traders kusan tsoro sosai sosai a ɗan wannan zubar da ya yi, da kusan dai suka yi ƙoƙari suka kare kansu daga asarori da dai sauransu, inda suke ganin cewa akwai yiwuwar Bitcoins dai ya wannan kusan suna ganin wannan time ne kamar na siyayya, wadda mutum ya kamata ya kwashi abin da ya kwasa, inda kuma Bitcoins yake ƙoƙari na shirin ya motsa kuma ya tafi zuwa wani mataki. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribing, ya sharing domin bunƙasa tashar kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin shirin. Masha Allah, sai an ji ku.